Fagen siyasa za ka tarar ba za a iya kuma mance shi ba, domin ya taka rawa ƙwarai da gaske lokacin da aka mayar da turbat Najeriya bisa kan farar hula. To nan kuma in ka duba ya taka rawa ƙwarai da gaske, saboda har yanzu bisa turba ta ake irin al'ummomi waɗanda ya horas akan harkokin siyasa a Najeriya.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Muna tare da Alhaji Bala Muhammad Mabera, Darakta Janar na Gidan Tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto, Santurakin Gagi, wanda ya muna bayani akan takaitaccen tarihin rayuwar marigayi Shehu Musa Yar'adua.
To, shi dai Shehu Musa Yar'adua yana ɗaya daga cikin manya-manyan arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya da suka ba da gudunmuwa ga ci gaban Najeriya ta fannin tsaro, siyasa da kuma tattalin arziki. Shehu Musa Yar'adua an haife shi a 5 ga watan 3 shekara 1943 a jihar Katsina. Kuma mahaifinsa Alhaji Musa Yar'adua malami ne kuma ma'ilmanci ne da ya riƙe muƙamai da dama, daga cikinsu har ya riƙe minista a lokacin jamhuriya ta farko ta Najeriya. An sanya shi makaranta a karatun addinin Musulunci tun yana ƙarami, shekara 5 zuwa 7, kamar yadda aka al'adanta a wannan ƙasa ta Hausa. Kuma ya yi karatun addini ga malamai da dama a cikin jihar Katsina da wasu ƙananan hukumomi da ke kewaye da Katsina. A haka kuma an saka shi a firamare a wannan lokaci a cikin Katsina, wadda ake kira Katsina Provisional School, a tare da tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, inda suka yi karatun firamare da kuma sakandare a nan cikin birnin Katsina. Bayan sun kammala karatunsu na sakandare, daga nan sai ya shiga aikin sojan Najeriya, inda bayan ya shiga da shiga shi ba tare da ɓata lokaci ba aka tura shi a wurin horo na aikin soja wato a ƙasar Birtaniya. To daga nan ya samu wannan horo a shekara ta 1964 a can ƙasar Birtaniya. Bayan ya dawo gida, ya ci gaba da shirye-shirye na wa ƙasa hidima, inda ya shiga cikin wannan aiki na soja gadan-gadan, kuma babu wasa cikin wannan aiki na soja, inda wannan ya kasance mai ƙoƙari da kuma hazaƙa wajen gudanar da aiki ne na soja a wannan lokacin, wanda ya ba shi dama na riƙe muƙamai wato masu girma daban-daban a cikin mulkin soja, inda ya riƙe musamman muƙamin kwamanda na rundunar wato yaƙin basasa lokacin da aka samu wannan yaƙi na taso na basasa, wato na 'yan tawaye a lokacin a yaƙin Biafra, wanda an kai shekara 1967. A wannan lokaci shi ne kwamanda wanda ya jagoranci askarawa domin karɓo wato a ɓangaren Onitsha wanda ke riƙe ga hannun 'yan tawaye a wannan lokaci. A daga nan, bayan Allah sa an ƙare wannan tawaye kuma har shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya hau, aka ci gaba da shugabanci na ƙasa. Daga baya aka samu juyin mulki na Yakubu Gowon. A lokacin gwamnatin Murtala ya kasance ministan sufuri a wannan lokaci, kuma inda shi kai ne ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske A wannan gwamnatin ta Janar Murtala. Kuma ana ci gaba haka har aka samu shi ma juyin mulki inda aka kashe shi Janar Murtala Muhammad. Daga nan sai Obasanjo ya karɓi ragamar mulki. Lokacin gwamnatin Obasanjo ya kasance wato shugaban ma'aikata na babbar hedikwatar tsaro ta Najeriya, Chief of Staff Supreme Headquarter, a wannan lokacin a ƙarƙashin gwamnatin Obasanjo a shekara ta 1976 har zuwa da 79 suke gudanar da mulki a wannan lokaci. Akwai daga cikin maye-mayen ayyukansa a wannan lokaci da ya jagoranta, kama akwai wani shiri a wannan lokaci da ake kira wato Operation Feed the Nation, wanda wato aka tsara domin ƙarfafa aikin noma a arewacin Najeriya da ma Najeriya a wannan lokaci, wanda shi ya jagoranci a wannan aiki. Haka kuma ya jagoranci wato a lokacin gyare-gyaren, wato ayyuka na gyare-gyaren ƙananan hukumomi, tsare-tsare na ƙananan hukumomi, wanda shi ne ya tabbatar da su a matsayin matakai na uku a mulkin a Najeriya. Haka kuma a ƙarshen shekarar 1980, lokacin da Najeriya ke komawa ga mulkin farar hula, Shehu Musa Yar'adua ya kafa wata ƙungiya wadda ya jagoranta wadda ake kira People Front, wadda daga baya ta koma jam'iyyar siyasa da ake kira SDP, wanda a sanadiyar haka ne ƙoƙarinsa da hikimarsa da iliminsa, wato ya tarihi ya nuna cewa akan wannan ne ya sa ya yi fice a siyasar Najeriya, inda wannan lokaci ya horar da 'yan siyasa daban-daban, abokan siyasa da suke tafe da shi game da harkokin siyasa, musamman kamar su Atiku Abubakar da Ahmed Bola Tinubu, wanda ke shugaban ƙasar Najeriya a halin yanzu a wannan lokaci. To duk waɗannan suna daga cikin waɗanda Shehu Musa Yar'adua ya horas a siyasa a wannan lokaci. Eh to, mutane suna ganin Shehu Musa Yar'adua kamar ya riƙe matsayin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. To amma babu inda tarihi ya nuna mana ya riƙe mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, sai dai tarihi ya gwada mana cewa ya riƙe wato shugaban ma'aikata na babbar hedikwatar tsaro ta Najeriya, wato Chief of Army Staff Sovereign Headquarter. To wannan shine ya bashi dama mutane na kallon kamar ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, saboda ayyukan da yake gudanarwa tamkar na mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ne a wannan lokaci, saboda ƙarfinsa da ƙoƙarinsa da hazaƙar shi da damar da ya samu ta gudanar da ayyuka a wannan lokaci ta gwamnatin shugaba Obasanjo. To, ai shi wato shi Shehu Musa Yar'adua, kamar yadda aka sani, yana da iyalai kuma yana da yara na siyasa, kamar yadda na faɗi, daga cikin yaransa kuma abokan siyasarsa waɗanda fitacci na a cikin Najeriya. Domin kamar yadda na faɗi, shi kai ne shugaban ƙasar Najeriya Ahmed Bola Tinubu yana daga cikinsu, Atiku Abubakar yana daga cikinsu, sannan ɗan uwansa Umaru Musa Yar'adua shi ma yana daga cikinsu, waɗanda dukkan sun kasance yaransa na siyasa, waɗanda wannan lokacin shi kai ne Obasanjo yana cikin abokansa na siyasa a wannan lokaci. Saboda haka Shehu Musa Yar'adua ya horar da mutane daban-daban game da sha'anin harkar siyasa a Najeriya. Sannan kuma shi Shehu Musa Yar'adua shi kai ne Allah ya albarkace da zuri'a wanda yake in ka duba tun lokacin ko da ya rasu, daga baya baya gane ma mahaifiyarsa ta rasu da iyalansa wanda suna nan a Katsina ya bari a halin yanzu. Ƙwarai da gaske akwai abubuwa da yawa da ake iya tunawa da marigayi Shehu Musa Yar'adua. Na farko dai ana iya tuna da irin jarumtakarsa, domin mutum ne wanda soja na kuma jajirtacce na kuma jarumi na, wanda ya bar tarihi a gidan soja.
Duk ɗan ka ɗauki tarihin sojojin Najeriya, za ka tarar da to insha Allahu yana da wahala a ce a yi magana tarihin sojojin Najeriya ba tare da an kawo a Shehu Musa Yar'adua ba, saboda irin hazaƙa ta da jaruntaka ta da kuma abubuwan da ya fuskanta na ƙalubale game da musamman yaƙin da sun ka fuskanta na Biafra, wanda aka shekara 1967, wanda suka ta fafatawa don tabbatar da haɗin kan ƙasar ga da kuma zaman lahiya na duka da arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, a tabbatar da an haɗa kan wannan ƙasa. Shehu Musa Yar'adua ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske ganin cewa an haɗa kan ƙasar Najeriya ba tare da ƙabilanci ba ko addini ko ɓangaranci a wancan lokacin. Sannan a haka ma Shehu Musa Yar'adua, in ka duba, wato mutum ne jarumi kuma adili, wanda in ka duba ba mutane na waɗanda adda kwaɗayi na abin duniya ba. Saboda haka mutane na waɗanda adda kishin ƙasa, su ga cewa a ƙasa Najeriya ta ci gaba, ta haɗa kanta wuri ɗaya a wancan lokacin. Saboda haka ga koyo shi ana tuna irin abubuwa da kuma in ka duba ka dawo ga fagen siyasa, za ka tarar ba za a iya kuma mance shi ba, domin ya taka rawa ƙwarai da gaske lokacin da aka mayar da turbat Najeriya bisa kan farar hula. To nan kuma in ka duba ya taka rawa ƙwarai da gaske, saboda har yanzu bisa turba ta ake irin al'ummomi waɗanda ya horas akan harkokin siyasa a Najeriya. To daga ƙarshe abin da zan rufe da shi shine a dukkanin irin gwagwarmayar da Shehu Musa Yar'adua ya yi da kuma ƙoƙarin da ya yi da gudunmuwar da ya yi a ci gaban ƙasar Najeriya, a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. A ƙarshe kaga rayuwarsa ya samu ƙalubale inda ya shiga cikin tsaka mai wuya, inda a wannan lokacin ya samu kansa cikin zargin juyin mulki a lokacin gwamnatin Sani Abacha, inda lokacin aka yanke mishi hukuncin kisa. Kuma kaga daga baya dai aka canza zuwa zaman gidan yari, inda a wannan lokaci kaga a can Allah ya mai cikawa a gidan yari. So idan ka duba za ka tarar da cewa ita rayuwa koyaushe da kan fuskanci ƙalubale kuma da jarabawa kala-kala a cikinta da kuma ƙarshenta. Saboda haka ƙarshe ina kira ga al'ummomi, sojojin Najeriya da 'yan siyasar Najeriya su yi koyi da wannan jajirtaccen shugaba wanda an kai, wanda ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske game da aikin sojoji, aikin tsaro, aikin haɗa kai, aikin tattalin arziki a cikin Najeriya. Haka kuma ya ba da gudunmawa ga harkar siyasa, tsare-tsaren siyasa wanda ba za a iya mance shi ba. Domin idan ka duba waɗannan ayyuka da ya yi game da tsare-tsaren wato dokoki na tabbatar da ƙananan hukumomin Najeriya sun tsaye da ƙafafu kuma sun zama mataki na uku ga mulkin Najeriya. Wannan ba ƙaramin cigaba ne, kuma wannan abu ne wanda ba za a iya manta da a gudunmuwar da ya basuwa ba a Najeriya.
Amhari TV, farin cikin al'umma. Domin samun labarai, shirye-shirye, tallace-tallace, rahotanni da dukkanin lamuran da suka shafi aikin jarida. Kuna iya kasancewa da Amhari TV a duk inda kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa.